Ɗaukakar Hamisu Breaker ta fara yin ƙasa. Mene ne asalin abin da ya faru tsakanin Rahama Sadau da Mansura Isa? Wasu mutane sun fara yin sharhi akan abubuwan da ke kai kawo a cikin masana'antar Kannywood, musamman ɓangaren da ya shafi mawaƙa, inda suke ganin waƙa ta fara ajiye Hamisu Breaker. Maganganu sun fara yawo a shafukan sadarwa cewa ɗaukakar da Hamisu Breaker yake da ita a baya yanzu ba shi da ita. Wato dai ɗaukakar mawaƙin ta fara yin ƙasa ba kamar yadda take a baya ba. Yanzu dai wasu suna ganin cewa babu wani mawaƙin Hausa da yake tashi a wannan zamanin kamar mawaƙi Kawu Ɗan Sarki, wanda ya waƙar Ingallo, wadda yake cewa wayyo katara ta mara ta, Ingallo na ciwo. To wannan dai sharhi da mutane suke yi ko gaskiya ne ko ma ba gaskiya ba ne, dama dai komai da lokacinsa. Kuma duk abin da Allah ya ƙaddara lokacinsa, to babu wanda kuma ya isa ya sa ko kuma ya hana. Tun kafin Hamisu Breaker, an yi mawaƙa da dama a masana'antar Kannywood kuma tun farkon kafuwar masana'antar, kamar irin su Musbahu M. Ahmad, Mudansir Kasim, Yakubu Muhammad, Sadi Sidi Sharifai da dai sauransu. A ɓangaren mata mawaƙa kuma an yi irin su Rabi Mustapha, Maryam Fantimoti, Hadiza Mai Kano, Maryam A. Baba wadda ake kira Sangandale da dai sauransu. Sai dai daga cikin waɗannan tsofaffin mawaƙa da muka lissafa har yanzu akwai waɗanda suke waƙa, inda wasunsu kuma tuni suka daina suka koma wata harkar. Kamar misali Yakubu Muhammad har yanzu yana waƙa, domin kuwa ya yi waƙoƙi ma a cikin shirin na mai dogon zango wanda ake haskawa a gidan talabijin na Arewa 24, wato Gidan Danja. Sai dai kuma a yanzu Yakubu Muhammad ya fi ƙarfi a ɓangaren taka rawa a fina-finai, wato acting. Tun lokacin da ya fara barin waƙa sai kuma ya fara mai da ƙarfinsa a ɓangaren acting, inda a nan ɗin ma sai Allah ya taimake shi. Wato yanzu dai ya fi ƙarfi a ɓangaren acting, amma dai yana ɗan taɓa waƙar sama-sama. A lokacin da Yakubu Muhammad yake kan ganiyarsa ta waƙa, babu wani mawaƙin Hausa da yake a gabansa. Ma'ana dai ya sha gaban kowa, domin kuwa duk fim ɗin ma da aka yi wanda babu waƙarsa a ciki, to wannan fim ɗin babu inda yake zuwa. Lokacin da Yakubu Muhammad yake tashi shine zamanin da a Kannywood waƙa take sai da fim, ma'ana a lokacin fim yana samun karɓuwa ne saboda waƙoƙin da suke cikin fim ɗin, ba kamar yanzu da labarin fim aka fi damuwa da shi, ba waƙoƙin da suke cikin fim ɗin ba. Sannan kuma a wancan lokacin an fi damuwa da fuskokin jaruman da suke cikin fim, ba a wani damu sosai da kyan labari ko kuma ma'anar fim ɗin ba. Kawai abin da ake dubawa shine su wane ne jaruman da suke cikin fim ɗin. A taƙaice dai a wancan lokacin idan aka ce Yakubu Muhammad ya yi waƙoƙi a cikin fim, sannan kuma akwai Ali Nuhu ko Adam A. Zango a cikin fim ɗin, to komai daƙiƙancin da yake cikin fim ɗin da rashin ma'anarsa sai kaga ana rububinsa. Kawai saboda Yakubu ya yi waƙa, sannan kuma Ali Nuhu ne ko Adam A. Zango a ciki. To wannan dai gaskiya wata magana ce muka ɗauko mai faɗi wadda ba a nan ya kamata mu ƙarasa ta ba, kasancewar ba a kanta muke wannan labari ba. Wanda insha Allahu idan lokaci ya ba mu dama zuwa gobe ko jibi, wato za mu kawo labari akan wannan magana. Kamar misali sai mu ce bambancin da ke tsakanin jaruman Kannywood na baya da na yanzu. Yanzu mu tattaro mu dawo kan maganar mu ta farko akan Hamisu Breaker wadda ake cewa ɗaukakar shi ta fara yin ƙasa. Hamisu Breaker dai shine mawaƙi ɗaya tilo da ya kafa wasu tarihi ba ɗaya ba ba biyu ba, waɗanda a tarihin masana'antar Kannywood tun daga farko babu wani mawaƙi da ya taɓa kafa su. Akwai wata waƙa da Hamisu Breaker ya yi mai suna Jaruma, wadda yake cewa ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba. To wannan waƙar tun da ake a Kannywood ba a taɓa yin waƙar da ta tashi ta zagaye duniya kamar ta ba, duk da cewa hakan ya faru ne da taimakon kafafen sadarwa na zamani. To yanzu dai wani bawan Allah ya wallafa bidiyo a shafin TikTok inda ya wani sharhi akan cewa Hamisu Breaker ya fara yin ƙasa, ma'ana ɗaukakar shi ta fara yin ƙasa ba kamar yadda yake a baya ba. Kuma bawan Allah ya kawo wani dalili wanda yake ganin shine abin da ya sa ɗaukakar Breaker ta fara yin ƙasa. Bari kuma ku ji abin da bawan Allah ya ce, domin waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
A jama'a, assalamu alaikum. Magana zan yi akan Hamisu Breaker. Hamisu Breaker wawa ne kai. Na san za ku sha mamaki, wani sirri ne wanda da yawa daga ciki ba su ne, don za ku lura kwana biya Hamisu Breaker ba a jin kanshi. To asali abin da ya faru shine ya samu matsala da Kashifu Amjad wanda yake mai kiɗa. Na san duk wani wanda yake sauraron waƙoƙin Hamisu Breaker ya san akwai, zaka ji in yi waƙa yana before a ɗaura baiti zaka ji Beat Amjad Record. To wannan Kashifu shi yake buga Hamisu Breaker kiɗa, sai suka samu matsala akan YouTube channel. YouTube ba ni ina ga duk zamana da kai, na rantse da ido su duk yadda muke tare da kai, idan ka kai ƙarana na kwana a hannun 'yan sanda na yi ni aka sake ni, ba ni ba kai, an dai akan abun duniya ne wa irin YouTube. Idan kuka lura duk wani kiɗa na Hamisu Breaker yawanci Kashifu ne yake mai. Ku lura babu kuma wanda Kashifu yake nutsuwa ya mai aiki iya aiki wallahi kaman Kashifu, wai kamar Hamisu Breaker. Kashifu in zai wa Hamisu ba ma inda zai je samu Kashifu, wallahi Kashifu ya mara aiki irin Hamisu Breaker, amma hakan Hamisu Breaker ya rufe shi ya kwana yini. Dizam shi yasa ma watanni da yawa za ku ga Hamisu Breaker ba kan shi, kamar ɗaukakan ta ya ƙasa. To ya samu matsala da wanda yake mai kiɗa, wanda yake mika kiɗa kuma Kashifu ne. To ya je rufe shi akan YouTube. To shi kwanan nan dai sun shirya, an shirya su, ya sha wahala, kullum sai ya turo mutane zo su ba Kashifu a guri, wawa kawai. A duk zaman ka da mutum kar ka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda ka rufe shi akan abin duniya, ba zai ƙara ganin mutuncinka ba. Ya mai kiɗa tun kiɗan shi na su ɗan dako. To tun lokacin aka samu matsala, Hamisu Breaker shiru, ya ga ɗaukakan shi shiru. Abin da ba ku sani ba, yawanci baituka na Hamisu Breaker ma yawanci na ran tun daga irin su kan ƙawwata, irin su Jaruma, a studiyon Kashifu ya waƙa. Ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciya ba. To sun samu matsala. Amma yanzu alhamdulillah sun shirya, ma kuma bai adalci ba. Ba a so a ci gaba da gaba, ba kyau. Ma kuma an shirya, amma kuma hey kiyaye shi Kashifu ya san irin zaman da zai da shi. Tunda dai mutum zaka zauna da shi akan abun duniya, kai ka hannun 'yan sanda ka kwana a sel na yini kuma ka ƙara dawo jikina. A'a wallahi. Kowa da irin zuciyarsa. Allah sa kowa ya zama irin masu zuciyan irin waɗannan mutanen wanda ya kasance an in musu abu sukan iya haƙuri. Amma ni kan gaskiya in ka kulle ni na yi ne a hannun 'yan sanda na sha sauro na fito, ba ni ba kai.
To wannan kenan. A wani labari na daban kuma, Mansura Isa da Rahama Sadau sun ɗan samu saɓani, amma ba kamar yadda mutane suke tunani ba. Mansura Isa da Rahama Sadau sun ɗan samu wani saɓani wanda yake da alaƙa da ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, wato Bola Ahmed Tinubu. Sai dai saɓanin da suka samu ba kamar yadda wasu suke tunani ba ne, domin wasu a tunaninsu wata gagarumar gaba ce ta ƙullu tsakanin Rahama da Mansura. Mansura Isa dai tana ɗaya daga cikin 'yan Kannywood da suke tallata takarar Bola Ahmed Tinubu. To sai kuma aka fitar da wani jerin sunaye na matan Kannywood waɗanda za su yi wannan aiki na tallata takarar Bola Ahmed Tinubu. To a cikin jerin sunayen ne sai Rahama Sadau ta ga sunanta ya fito a ciki, alhalin kuma bata san komai akan lamarin ba. To ganin haka sai Rahama ta fito ta ƙaryata labarin, inda ta ce kwata-kwata ba ta da alaƙa da wannan magana ta tallata takarar Bola Ahmed Tinubu. To daga nan ne sai Mansura Isa ta yi magana, inda ta ce kuskuren rubutu aka samu, ma'ana Rahama MK ake so a rubuta ba Rahama Sadau ba. Rahama MK kuma ita ce jarumar da ta fito a matsayin matar gwamna a cikin shirin Kwana 90 na tashar Arewa 24, inda take amsa sunan Hajiya Rabi Bawa Mai Kada. Inda Mansura Isa ta ce kasancewar Rahama Sadau ta fi Rahama MK suna musamman a kudancin Najeriya, kuma 'yan kudancin Najeriya ne suka rubuta jerin sunayen, shi yasa suke tunanin Rahama Sadau ce kuma suka rattaba sunanta.